Masu sauraro, wannan bidiyon da kuke gani dai shi ne irin namijin ƙoƙarin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suke yi domin kawo ƙarshen ta'addanci a ƙasar ta Najeriya da kuma tabbatar da zaman lafiya a ƙasar ta Najeriya. Dubbannin 'yan bindiga dai sun buƙaci gwamnati da a zo a zauna a teburin sulhu domin kawo ƙarshen ta'asa da kuma kashe-kashen da ake na al'umma, musamman ma dai mutanen da ba su ba su gani ba. Har suke ba da shawarwari ga gwamnan jihar ta Zamfara da ya koyi ga gwamnan jihar Katsina. Haka zalika suke ƙara ba da shawara ga sabon gwamnan jihar Katsina ya koyi da tsohon gwamnan jihar Katsina. Sai dai kuma dubbannin al'umma haka zalika da kuma gwamnan jihar Zamfara tare da 'yan majalisu sun ce cewa babu wani sulhu tsakaninsu da 'yan bindiga face kawai barin wuta, domin an jima ana sulhu da su har yanzu ba abin da ya haifar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin sauraron rahotannin har ƙarshe da irin kalaman kasuwar 'yan bindiga da kuma kwamandojinsu da kuma kalaman wasu gwamnoni, haka zalika da kuma kalaman wasu 'yan majalisu akan 'yan bindigan da suka jima suna addaban ƙasar ta Najeriya, wanda har yanzu dai an gagara shawo kan matsalar tsaron. Shin a zauna a teburin sulhu ne ko kuma kawai a ci gaba da barin wuta? Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare da bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin mu tsunduma a gudanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga cikakkun rahotannin. Babu sulhu tsakanin gwamnatin jihar Zamfara da kuma 'yan tada ƙayan baya, ji gwamnan Zamfara. Haka zalika wasu daga cikin 'yan majalisar jihar a Zamfara sun ce babu wani dalili da zai sa su yi sulhu da 'yan fashin daji a jihar ta Zamfara, face kawai a ci gaba da barin wuta har a kawo ƙarshen su, domin an jima ana sulhu ba abin da aka haifar. Cikin wata tattaunawa da ya yi da BBC, wato Honorable Hamisu A. Faru, mai wakiltar mazaɓar Bukkuyum a kudu a majalisar dokokin jihar ta Zamfara, ya ce babu yadda za a yi sulhu da mutumin da bai san Allah ba. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan da 'yan bindigar suka kori mazauna wani ƙauye gaba ɗayansu a cikin ɗaya daga ƙananan hukumomin da yake wakilta, kana suka mayar da shi sansaninsu. 'Yan bindigan dai sun tarwatsa al'umma tare da mayar da ƙauyen sansanin nasu. Kuma a haka suke maganan cewa an riga da an yi sulhu da su ko kuma a ci gaba da yin sulhu da su. Dan majalisar ya ƙara da cewa gwamnan jihar ya fito ya ƙalubalanci duk wani mai neman a yi sulhu da 'yan fashin daji, wanda hakan ne ya ƙara musu ƙarfin gwiwa a wannan tafiya. Ya ce akwai firgici a halin da ake ciki a jihar ta Zamfara yanzu, domin barayin sun tsallaka titin Gurusu, sun bi Barayar Zaki, sun tsallaka Gulbi, sun je wani ƙauyen Rafin Gero da aka ce masa Gyaɗo sun yi sansani. Yau tsawon kwana 10 kenan mahara 'yan bindigar suna can sun yi sansani a wannan ƙauyen. A nan ma dai sun tashi mutanen mazauna wannan ƙauyuka. Da yawan dazuka itatuwansu sun yi kore, sun zama duhuwa tsakaninka da mutane da ba tazara mai yawa, amma duhu ba zai bar ku ga juna ba. Shekaran jiya sun shiga ƙauyukan Ruwan Rana da Yashi, sun ƙona shaguna da kuma dukiya mai yawa, kamar yadda Hamisu A. Faru dan majalisa ya wallafa. An tambayi Hamisu Faru shin ko me yasa kullum ana samun rahoto an kashe mutanen nan, amma sai kaga kamar ba a yaƙar su. Sai kullum ana samun rahoto akan cewa ana kashe ɗan bindiga, amma su kuma kusan kullum ƙara cin karnukan su babu babbaka suke a yankin jihar ta Zamfara. Sai ya ce suna da yawan suna ya ce ɗan majalisar ya ce suna da yawan suna da kuma daba kala-kala. Akwai dabar da ake cewa dabar Katsalle a kawo, ita ce ta shiga RDG ta tsallaka Gwashi har Gyara Zugu da Bagega. Matuƙar ba a tashi wannan dajin ba, tsakani da Allah ba za a samu sauƙi ba, domin tabbas tarin 'yan bindiga suna zaune a wannan yankuna. Kamata idan za a yi wannan aiki a yi shi lokaci guda da na sauran jihohi da ke makwabtaka kuma suke fuskantar irin wannan tashin hankali. In ba haka ba abin fa ba fa lallai ya ƙare ba. Duba da irin yadda idan aka kai hari wannan dajuka suna tashiwa ne daga wannan guri su je wani wuri su yi mafaka, daga ƙarshe kuma su dawo su gaba da gallazawa al'umma. A cewar wannan ɗan majalisa, da ɗan gari akan ci gari, akwai 'yan yankunan yammaci da kudanci a cikin wannan ta'asa da ke faruwa. Su ne suka gayyato mutanen waje yankunan waɗanda ke cike da duhuwar dazuka masu haɗari. Waɗannan dazuka su ne Su ne suka tike har Birnin Gwari albarkatun ƙasa da ake da su, shi ma wata hujja ce ta tarewar 'yan fashin daji nan a wannan yanki. Ta waɗannan ne suke zama a wannan waje, gashi yanzu ba sa barin mutane su noma, ba sa barin kowa ya kasuwancinsa yadda ya kamata, kamar yadda Honorable Faru ya bayyana. Roƙon da muke ga shugaban Najeriya da taimaka mana wajen murƙushe waɗannan mutane, wanda hakan zai yi daidai da burin sabon gwamnan jihar ta Zamfara. Shi dai sabon gwamnan jihar Zamfara ya bayyana kan cewa babu wani sulhu tsakaninsu da 'yan fashin daji, domin an jima ana sulhu kuma kazalika babu wani abin da ya haifar, domin an daɗe ana sulhu da 'yan fashin daji wanda su suke nema a yi sulhu, amma ko da an yi sulhun kuwa ba sa daina kashe al'umma da kuma sace mutane tare da ɗauki ba daɗi da kuma karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Don haka tsakaninmu da 'yan bindiga kawai sai dai ɓarin wuta da kuma ruwan bama-bamai da har Allah ya bamu nasara mu kawo ƙarshen su. Sai dai kuma a wasu ɓangarorin 'yan bindiga da dama, a wani bidiyo da aka tattauna da su wanda mu mun wallafa muku shi a wannan tashar tamu, 'yan bindigan da dama kama daga wasu manya-manyan kwamandoji a jihar ta Zamfara sun bayyana akan cewa sun shirya tsab domin a zo a zauna a yi sulhu, a daina kashe mutanen da ba su ba su gani ba, kuma kazalika a jawo 'yan sa kai kunni su ma su daina kai farmaki suna kashe fulanika makiyaya da sunan 'yan bindiga, kuma kazalika a daina kashe musu mutane, domin matuƙar bayan da zai ana ci gaba da kashe musu 'yan uwa fulanika waɗanda babu ruwansu, su kuma a ce su ma su daina kashe mutane. Bindigan da ya san bayyana akan cewa lokaci yayi da ya kamata a zo a zauna a rungume sulhu, tunda su ba wani gwamnati suke son kafa ko kuma wata ƙungiya ba, kawai abin da suke buƙata ɗaya ne, a kula da su, kuma kazalika a ba su 'yancin su, kuma kazalika a nuna musu cewa su ma 'yan ƙasa ne, kuma kazalika su ma a dinga gina musu makarantu kamar yadda ake ginawa a wasu ƙauyuka da local government, kuma kazalika su ma a dinga musu wasu abubuwa waɗanda gwamnati ne za ta dinga yi, wanda su ma za a tabbatar musu da cewa su ma 'yan ƙasa ne masu 'yanci. Ba wai a ci gaba da kashe su ana kwashe mu shanukai, kuma idan sun kai ƙara ga jami'an tsaro a karɓa kuɗaɗen su kuma a ƙiya magance musu matsala, da ƙarshe ma kama su a kulle a ƙara karɓan wasu maƙudan kuɗaɗe a hannun nasu. Su ma 'yan bindigan dai sun bayyana kan cewa tabbas irin kashe mutanen da ake yi su ma fa ba daɗin ta suke ji ba. Har ma dai a wani furuci na kasuwar kuma ɗan bindiga wato Bello Turji Kacalla ya ce cewa kamata a zo a zauna a hau teburin sulhu domin a kawo ƙarshen zubar da jini da kuma kashe mutanen da ba zuba ba su gani ba. Kuma kazalika Turjin ya ɗaura alhakin yawan kashe-kashe akan 'yan sa kai, ya ce cewa matuƙar idan ba a soke 'yan sa kai ba to ba fa lalle ba ne ta'addancin 'yan fashin daji a iya shawo kan matsalar, duba da irin yadda ta'asan da ke faruwa a wasu yankuna da kuma irin yadda 'yan fashin daji suke garzayawa karkara da kuma rigagen Fulani, suke kashe Fulanin da ba su gani ba tare da yin awon gaba da shanukansu, da ƙarshe kuma sai su sanar da 'yan jarida akan cewa an kashe ɗan bindiga. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Masu sauraro, za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Shin kuna ganin ya dace da a zo a zauna a yi sulhu da 'yan bindiga ko kuma kawai a ci gaba da ɓarin wuta har Allah ya sa a kawo ƙarshen su? Amma masu sauraro dai muna so kafin ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin ku yi tunani duba da irin yadda 'yan bindiga suka jima suna gallazawa al'umma. Shin kuna ganin sulhu shine mafita? Kuma kazalika ku yi tunani, an jima ana yin sulhu da 'yan bindiga kuma har yanzu dai sulhun ya ƙi ya haifar da ɗa mai ido.